Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon bidiyon mu da zamu yi yau. Yau za mu yi mutane bayani dangane da yadda za ka maida wayarka 5G. Misali, in wayarka na 2G, in ka sa wannan application ɗin za ta koma 3G. In tana 3G ka sa shi za ta koma 4G. In tana 4G ka sa shi za ta koma 5G. Bari mu shiga cikin bidiyon ku ga yadda abun yake. Mu je yanzu mu ga application ɗin, mu ɗauko shi. Za ka shiga Play Store da farko. In ka shiga Play Store, za ka yi searching DNS Changer. Ga shi nan ya hito tun da nan sama. Ga shi nan already dama na yi downloading ɗin shi. Yanzu sai mu ce open. To idan ya buɗe ma, ga alama nan na terms and condition nasu. Ga shi nan da ƙasa wurin da an kasa policy: "I have read and agreed to the terms and use of and privacy policy." Sai ka danna tick. In ka dai ticking ɗin shi, sai ka danna accept. In kai accepting, abin da za ka je sai ka taɓa speed test. Gashi nan da ƙasa gaba ɗaya. In ka taɓa shi, gashi nan gehen hagun naka, gashi, sai ka taɓa, sai ka ce speed test. Bayan ka taɓa speed test, sai ka ce begin speed test, sai ka taɓa. To in ya nuna ma haka, kar ka ce no thanks, a'a, sai ka taɓa watch video, sai ka ɗan kalli bidiyon su. Gashi nan yanzu yana testing ne. Zai yi testing na wannan abin nan, zai ba mu talla. So da yawa wata talla za ta fara zuwa kafin wannan, amma yanzu tana iya sai ya ƙare sannan sai ya ba da talla. Yanzu gashi nan ya ƙare, test finish. To yanzu gashi nan ya jero abubuwa da dama. Za ka dube shi yanzu, za ka ga wanda a wannan gashi nan 94.07 ms, 192 MB, 192.25. Sai ka dubi wannan yawa. Akwai wanda za ka ga in kai scroll har ƙasa yake, amma yanzu ga iya adadin wanda sun ka ba su. Sai ka ɗauki 404 misali, in wayarka tana misali 4G ko 3G ko 2G take dai, sai ka ɗauki wanda ya yawa. Sai mu ce use this one wanda Allah. So in kun kula, use it ɗin nan ya yi da nan gehen dama, ya ɗan yi zama, ya ɗan yi haske sosai da sauran na ƙasan ya yi ɗan yi fading haka, ba ka gani shi, it's not clear, it's not clear. Sai ka taɓa wannan na mai 404.75 ms, save DNS, sai ka taɓa shi, use it. Idan ka ce use it, shikenan, sai ka danna start. Shikenan, yanzu gashi nan. Bari mu shiga YouTube ku ga yadda abun yake. Yanzu gashi nan mun shigo YouTube. Da ka taɓa bidiyo za ka ga, yanzu gashi nan kun ga bidiyo da taɓawa ya yi playing. Yanzu kun ga alama da nan sama, gashi nan alama yana connected. Yanzu in za mu yi disconnecting, sai mu ce disconnect. Shikenan, sai mu sa stop. Shi ya amfanin wannan application ɗin wanda za ka mai da wayarka 4G ko 5G ko 3G, ya danganta daga yadda aka buƙata.